Bismillahirrahmanirrahim. Labarin Fatima. Babi na shida. Ita kaɗai ta kwana a gidan, washe gari kuma a ranar ne dama zai koma wajen abokiyar zamanta. Dama kwana bibbiyu yake yi, jikinta ya kyau ta warware ta ci gaba da hidimominta. Fatima tun ranar da Alhaji Hashimu ya dake ta bata ƙara ganin shi ba sai da kwanakin girkinta suka sake zagayowa kanta. A ranar da girki ya sake zagayowa kanta ma a ranar wata sabuwar artabun suka yi, inda ya sake yi mata shegen duka saboda ta ƙi yarda ya kusance ta. Ita kuma har ga Allah tsoro ne ya hana ta yarda, shi kuma ya ƙi bi da ita yanda ya dace. Haka suka ci gaba da kasancewa duk ranar girkin Fatima in Alhaji Hashimu ya zo zai kusance ta ba ta yarda, shi kuma sai ya mata dukan tsiya. A taƙaice dai sai da Fatima ta cika rabin shekarar ta a gidan, dama ta auri Alhaji Hashimu tana da shekara 12 da rabi. A gidan shi ta cika rabin ya zama shekarar ta 13. Kuma a wannan lokacin ne Alhaji Hashimu ya rage dukanta, saboda ya fara tunanin kar wata ran ya je ya kashe musu 'ya da duka. Gwara kawai ya rabu da ita tunda ba zai iya ganin ta ya ƙyale ta ba. In kuma ta hana shi kanta zuciya tana ɗibar shi ya doke ta. To kar wata ran ya kashe ta gwara kawai su rabu. Kuma kan me ma zai tsaya yarinya ƙarama tana wahalar da shi tunda yana da kuɗi, ai kowace kalar mace yake son aura ba za ta yi mishi wahalar samu ba. Da wannan shawarar ya tsaya a kai. Yau ta kama Alhamis, Fatima ce zaune a falo tana kallo sai ga Alhaji Hashimu ya shigo cikin ɗakin. Fatima ta gaishe shi ya amsa sannan ya miƙa mata wata farar takarda a ninke ta karɓa. Sannan ya ce wannan takardar da ke hannunki takardar sakin ki ce, na sake ki saki ɗaya. Ki shirya zan sa direba ya mai da ke gidanku tunda zaman gidan naku kika zaɓa kika kuma fi so. Yana gama faɗin haka ya fice daga ɗakin. Alhaji ya sa direba ya ɗauki Fatima ya nufi hanyar gidansu da ita. Shi kuma Alhaji ya wuce wajen aiki abin shi. An gode wa Allah da shi Alhaji bai ce a biya shi komai nashi da ya kashe ba. Da har da miliyan 1 wajen Maniru sai sun biya shi. To sai bai ce a biya shi komai ba tunda yana da su ko girgiza dukiyar shi bata yi ba. Don kawai ya taɓa 'yan kuɗi kaɗan a ciki ya aure. Shi yasa bai bi ta kansu ba. Direba yana zuwa ƙofar gidan ya faka mota, Fatima ta fito daga cikin motar ta shiga ciki. Shi kuma ya ja motar ya ƙara gaba. Fatima ta daɗe tsaye a zaure tana tsoron abin da zai biyo baya idan Asabe ta ji abin da ya dawo da ita cikin gidan nan. Gabanta banda faɗuwa babu abin da yake, duk ta bi ta damu. Amma ba yanda ta iya. Dole ta shiga don a garin kaf bata da gidan da ya wuce nan ɗin. Ji ta kamar za a fito sai ta yi sauri ta ci gaba da tafiya. Sharaf suka ci karo da Asabe a hanyar shigowa. Asabe ta ce wai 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 wa kaga 'yar banzar yarinyar so kike ki ji min ciwo. Jiya na gama maganar ki ni da mijina ina cewa zan zo gidan jibi ashe kina tafe. Irin wannan ai sanarwa zaki zo ko a waya ne tunda mijinki yana da lambar mijina. Amma yanzu da kika kwaso jiki kika taho da bana nan kuma na fita anguwa fa. Da alamu da fita ma za ta yi. Ganin Fatimar ya sa ta juya suka koma ciki, ita dai Fatima bata ce komai ba. Dan ta lura Asabe ta ɗauka ta zo gaishe su ne. Ɗakin Asabe suka shiga, Asabe ta zauna a kujera. Fatima ta samu waje ita ma daga gefe ta zauna sannan ta gaishe da Asabe. Asabe ta amsa gaisuwar sannan ta miƙe ta je ta buɗe firij ta ɗauko wa Fatima ruwa. Ta dawo ta ajiye gabanta sannan ta koma ta zauna ta ce ya mijin naki? Ina fatan dai kuna zaune lafiya ko? Fatima gabanta na faɗuwa ta miƙa wa Asabe takardar da Alhaji Hashimu ya bata ba tare da ta ce mata komai ba. Asabe ta karɓa sannan ta ce wannan takardar ta mece ce kuma? Fatima na bakinta na rawa ta ce Alhaji ne ya bani ya ce wai takardar saki na ce ya sake ni saki ɗaya. Asabe cikin sauri ta miƙe tsaye tare da zaro idanu tana sallallami da ƙarfinta. Ta ce yanzu Fatima wannan auren ma sai da kika kashe shi hankalinki ya kwanta ko? Wato kin ji daɗin zaman gida bari ki dawo mu jeru muna haɗa kafaɗa ko? Fatima ba abin da take ban da kuka. Haka Asabe ta yi ta bambaminta ta gaji. Ruwan da ta kawo mata ne ta ɗauke tana faɗin har da kawo miki ruwa da sauri, ni a zatona zan tarbi baƙuwa. Ashe ba baƙunta aka zo yi ba an zo zama ne. Mayar da ruwan ta cikin firij ta ci gaba da faɗin tunda zama kika zo yi ai kin san inda komai yake. Ai ba sai na tarbe ki da shi ba. Duk haka bai mata ba, ta kira wayar mijinta yana ɗagawa ba sallama ba gaisuwa ba komai. Ta ce ya zo gida yanzu ba lafiya. Nan da nan ko ya taho a firgice hankalinsa a tashe. Yanzu zuwa Asabe yana shigowa Asabe ta kwashe komai ta faɗa mishi tare da miƙa mishi takardar da aka ba Fatima. Karɓa ya karanta sannan ya ja tsaki ya ce yanzu akan haka kika tayar min da hankali haka. In Allah ya kawo wa'adin abu mu mun isa dakatar da shi ne ko mu hana afkuwarsa. Asabe ta ce au haka ma za ka ce yarinya ta kaso aure ka ce ba wani abu ba. Mijin Asabe mai suna Tanimu ya ce ba yanda za a yi ta kashe aurenta da kanta, sai dai in ƙaddara ta hukunta faruwar hakan.
Ya juya kan Fatima ya ce, ke Fatima, mai ya haɗa ku ya sake ki? Fatima cikin kuka ta ce, wallahi ina zaune ina kallo ya ce in shirya a kai ni gida ya bani wannan takardar. Ya ce ya sake ni saki ɗaya. Tanimu ya ce kin ji ko? To mun ji nata, duk da ba zan yarda da zancenta ba kai tsaye. Amma duk da haka bari in kira shi Alhajin mu ji shi kuma me zai ce. Aka kira Alhaji. Alhaji ya ce kawai a bar maganar tun da Allah ya hukunta rabuwarsu. Tanimu bai matsa mishi ba sai ya ji ko menene ya ce shi kenan suka yi sallama ya kashe wayar. Tanimu ya juya ya kalli matarsa Asabe ya ce kin ji ko? Ya kasa cewa komai, ni dama tun da na ji yana da mata na ji tsoron mu bashi ita. Allah kaɗai ya san me suke mata shi da matan shi. Tun da yarinyar haƙurarra ce ga kuma zurfin ciki ba faɗa mana za ta yi ba ko ta kawo ƙara. Asabe ta ce komai a ɗauki alhakin mata. Ita waliyya ce da ba ta laifi kenan ko me. Tanimu ya ce ko ma dai menene ya riga da ya faru, Allah ya fito mata da wani mijin na gari. Ni zan koma wajen aiki don mutum ma muke yi. Na yi baƙi kika sa na ba su haƙuri na ce su jira ni na tsallake su na taho. Ke Fatima tashi ki koma ɗakin ki ki zauna kin ji, Allah ya dubi maraicin ki ya tallafa wa rayuwarki. Ya baki miji na gari. Fatima ta miƙe ta fita daga ɗaki inda Asabe ta raka ta da harara. Shi ma mijin kallo ya bi Fatiman da shi sannan ya kalli matar shi ya ce, wallahi Asabe yarinyar nan tausayi take bani matuƙa. Wallahi banda mugun baƙin halin matar Maniru da shi zan sa ya sake aurenta tunda yana ƙaunarta. Ita dai Asabe bata ce uffan ba, daga um sai um take ta cewa. Ganin ta bar shi yana ta magana ya sa ya kalle ta ya girgiza kai kawai ya fice ya bar gidan domin komawa wajen aikin shi. Haka rayuwar Fatima ta ci gaba da kasancewa a gidan su Asabe da daɗi ba daɗi. Yau fari gobe baƙi a haka ake. Abin da Asabe take mata inda sabo ya ci a ce ta saba. Shi yasa yanzu duk wata tijara da za ta yi mata baya damunta sosai kamar da. Bayan fitowarta daga gidan Alhaji Hashimu da wata ɗaya mahaifiyarta ta zo har da ƙannen Fatima. Su ma sun ƙara girma, Fatima ta ji daɗin ganin su sosai. Ta yi matuƙar farin ciki mara misaltuwa. A ɗakin Fatima suka sauka inda Fatima ta shaida wa mahaifiyarta irin halin da take ciki a nan. Mahaifiyarta ta ba ta haƙuri ta ce mata, ta ƙara haƙurin wata rana sai labari. Ita ma can haƙurin take balle ta ɗauke ta su koma can gaba ɗaya. Kuma yanzu tana cewa ma za ta ɗauke ta wata maganar ce za ta taso mara daɗi daga wajen Asaben, ta ce don ba ita ta haife ta ba. Ba mamaki ma hakan ya zama sanadin taɓa zumuncinsu. Da wannan maganganun ne mahaifiyar Fatima ta samu ta ƙara tausar zuciyar 'yarta. Satinsu ɗaya a gidan sannan suka koma can garin mahaifiyar tata wato Agadez, inda suka bar Fatima cikin kewarsu. Bayan shekara 4. Zuwa yanzu Fatima an fara girma an mallaki hankalin kai. Duk da dama can ko da take yarinya halayenta duk na manya ne. Akwai natsuwa da kuma haƙuri. Yanzu shekarun Fatima 17. Fatima kyakkyawar yarinya ce tana ƙara girma kyawun tana ƙara fitowa. Doguwar yarinya ce kuma tana da jiki matsakaici, ita ba mai ƙiba ba kuma ba ramammiya ba. Tana da manyan idanu da dogon hanci. Gashi kuwa wayyo Allah har gadon baya. Fatima kyakkyawa ce a cikin sahun farko na kyawawa. Kuma ita ce ƙarshe a fannin kyau, daga kanta an rufe babin kyawawa. Kamar yadda nake ta faɗa wa masu karatu ne cewa Allah ya wadata Fatima da hali nagartacce. Ga ɗabi'a ta ƙwarai ba ta da hayaniya sam. To da wa ma za ta yi hayaniyar ita da ta taso ba abokai ba ta cikin 'yan uwanta? Haƙurarriyar yarinya ce ga kawaici. Masu karatu ku ji baiwa irin ta Ubangiji, duk da kasancewarta a lokacin ba ta wani yi karatu mai zurfi ba, amma ta samu irin wannan baiwar. Cikin mutane da wuya yanzu a samu waɗanda suka haɗa dukkanin waɗannan abubuwan sai ɗaiɗaiku. A taƙaice dai kyawun fuska da na jiki gaba ɗaya suka ƙara bayyana ga Fatima. Dama tun tana yarinya tana da farin jini balle kuma yanzu da Allah ya ƙara ƙera halittar ta tafi da ƙawatuwa. Samari suka fara yi mata ca akai suna son ta. Don babu ranar da ba za ta yi saurayi ba sai dai in ba ta fita ba. Amma tana fita samari suka ganta sai an samu wanda ya biyo ta gida yana so. Sai dai wanda ya fi kowa naci a kanta shi ne Ma'az. Amma duk ba ta fitar musu sai ranar da Asabe ta kora ta dole ta fito bayan da ta iya. Ma'az ba laifi kyakkyawa ne, sun haɗu da Fatima a sanadin wani biki da aka gayyaci Asabe ɗiyar ƙawarta ce za ta yi aure. Sai suka tafi tare da Fatima. To shi Ma'az yana ɗaya daga cikin abokan ango. A taƙaice ma shi ne babban abokin ango. To a wannan ranar ne ya ga Fatima ya ƙoƙarin ya ga sun keɓe don su yi magana amma bai ga fuskar hakan ba. Bincike a kanta har ya gano inda take shi ne fa yake ta sintiri a ƙofar gidansu kullum. Wasu lokutan Asabe take sa ta dole ta fita. Wasu lokutan kuma idan Asaben ba ta kusa korar yaran take. Yau Alhamis Fatima ce zaune a tsakar gida tana yayyanka albasa za ta zuba a abinci. Sai suka ji sallamar yaro. Fatima ta amsa, yaro ya ce wai ana kiran Fatima in ji wani a waje.
Fatima ta rage murya don kar ma Asabe ta ji ta masife ta, ta ce, "Ka je ka ce mishi ba ta nan." Asabe da ke cikin ɗaki ta ce, "Kai je ka ce tana zuwa." Yaro ya juya domin faɗa wa Mu'az abin da aka ce. Asabe ce ta fito daga ɗakinta ta ci gaba da magana ta ce, "Tashi maza ki wuce ki je, ba ni wuƙar in ci gaba da aikina. Yarinya kina da farin jini sai shegen baƙin hali irin naki. In ba haka ba a ce duk masu zuwa neman aurenki babu wanda za ki zaɓa ki aura. Kai wallahi bari ma Tanimu ya dawo, ai dama shi ke goya miki baya akan komai." Ita dai Fatima bata ce uffam ba, ta zari mayafinta ta fito. Har ta fito daga gidan Asabe mita take tana zazzaga faɗa. Tana fita ya sauko daga kan saman motar shi inda da yake zaune a kai yana zaman jiran fitowarta. Ya tsaya a tsaye tare da jingina a jikin motar yana kaɗa makulli. Har da gyara tsayuwar shi yana kallon ta yana zuba uban murmushi. Inda ta yi mishi sallama ya amsa ta gaishe shi, daga nan kuma bata ƙara cewa komai ba. Sai can bayan wasu mintuna Mu'az ya kalle ta ya ce, "Haba Fatima, zuwa yanzu ya ci a ce kin tsaya kin fahimci manufata na son auren ki mana. Idan kuma ba kya so na ne sai ki faɗa min." Fatima ta sunkuyar da kai sannan ta ce, "Ba haka ba ne, kawai ni maza tsoro suke bani. Musamman idan na duba abubuwan da suka faru da ni a baya, shi yasa ba wani abu ba." Mu'az ya saki numfashi sannan ya ce, "Haba Fatima, ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, kowa da irin halin shi. Ki bani dama insha Allah ne miki alƙawarin riƙe ki amana kuma zan zama gatanki kuma zama da ke har abada." Fatima ta yi shiru bata ce komai ba. Mu'az ya sake cewa, "Fatima, kin yi shiru baki ce komai ba." Fatima ta ce, "Ka bani lokaci zan yi tunani a kai." Mu'az ya ce, "To kamar yaushe Fatima?" Fatima ta yi shiru na 'yan daƙiƙu can sai ta ce, "Kamar nan da sati ɗaya." Mu'az ya zazzaro idanu ya ce, "Gaskiya sati ya yi nisa, ina laifin ki ce gobe in dawo." Fatima ta yi murmushin nan nata da ke ƙara fito da kyawun fuskarta. Sannan ta ce, "Gaskiya ban da gobe, sai dai nan da sati ɗayan kamar yadda na ce maka." Magiya ya ta mata akan ta rage kwanakin da ta ɗiba na yin tunani kawai. Dole ta rage aka bar shi nan da kwana 3. Godiya ya mata akan kwanakin da ta rage mishi sannan ta ce mishi tana so ta shiga gida. Nan suka yi sallama ta shiga cikin gida, shi kuma ya faɗa cikin motar shi ya tafi cike da farin cikin yau Fatima ta saurare shi. Da daddare bayan Tanimu ya dawo ya kira Fatima. Fatima daga ɗakinta ta amsa ta taho ta samu gefen ɗakin ta zauna sannan ta ce, "Ga ni kawu." Tunda ta gansu tare da Asabe ta san ta kawo ƙararta ne. Tanimu ya kalle ta ya ce, "Fatima, shin da gaske ne akwai masu zuwa neman aurenki?" Fatima ta sunkuyar da kai sannan ta ce, "I, da gaske ne." Tanimu ya ce, "To me yasa kika ƙi ba ɗaya daga cikinsu wanda kika yaba da hankalin shi dama ya turo a tsaida magana?" Fatima ta yi shiru, ta kasa cewa komai. Ganin hakan ya sa Tanimu ya ce, "To ya kamata a cikinsu ki fitar da guda ɗaya daga ciki, in akwai wanda kike so. Idan kuma babu wanda ya miki a cikinsu to sauraron su ba shi da amfani." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu ta.